له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko dai muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Juma'a 21 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446. Yau ɗin ita ce ranar 21 ga watan uku, shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa dai ba a mance ba, har yanzu muna cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ali Imran, wanda a jiya mun tsaya aya ta 132. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi aya ta 133, faɗin Allah ta'ala: wasari'u ila magfiratin min rabbikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Sai ya ce:
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Barakallahu fik. A jiya mun ji tsawatarwa daga Allah subhanahu wa ta'ala akan abin da ya shafi haɗarin ruba, wato cin riba, musamman ribar da ta shafi ninkawa ko riɓanyawa. To bayan wannan muka je ayar Ƙur'ani da Allah ta'ala yake cewa ku ji tsoron Allah wanda, wato ku ji tsoron shiga wuta wanda Allah ya tanadinta musamman, ya tanade ta domin kafirai. Ku yi wa Allah ɗa'a, ku yi wa manzon Allah ɗa'a, idan kuka yi haka za ku samu rabauta. To.
Sai Allah ta'ala ya sake yin wani kira, yake cewa wasari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yi gaggawa, ku yi rige-rige zuwa ga samun wata gafara daga Ubangijinku. Sai aka kawo ta a na kira, wato wata gafara, ku yi gaggawa, ku yi rigengeniya, ku yi rige-rige a wajen samun wata gafara daga Ubangijinku, wa jannatin, da kuma ainihin aljanna wadda ardu has samawati wal ard, faɗin aljannan ya kai faɗin samai da ƙasa. Malamai sai su ce an faɗi haka ne don ka gane, wato abinda hankalinka ke iya kamawa, amma aljannar Ubangiji ta wuce haka. Wanda ba ya da komi a aljanna, talakan aljanna, suna cewa gidansa ya kai duniyan nan da abin da ke cikinta so 70. Kaga ba ƙaramin magana ba ce. To amma da yake duniyar ita ma ba ko ina ka sani ba, wani iyakaci Area 10 ya sani, wani kuma ya san iya Abuja, wani ya san iya Najeriya, wani ya san iya Afirka, wani ya san Afirka da Asiya, wani ya san Afirka da Asiya da Europe, wani kuma sarkin yawo ne, ko ina ya zagaya a duniya, ya san duniya ciki da bai. Muna ganewa? To yadda mutanen nan suke da bambanci a wurin fahimtar duniya, idan ana musu bayanin aljanna haka za su samu bambancin karɓar saƙo. Muna gane wannan? Ba yadda wannan ya gane haka wannan zai gane ba, haka abin yake ba. So wani abin Allah yana faɗin abin da hankalinmu zai kama ne, amma al'amarin aljanna da aka zo ana siffanta ta cewa kai fiha ma la aina ra'at, a cikin aljanna akwai abin da ido bai gani ba, kunne bai taɓa jin labarinsa ba. Ido bai gani ba, kunne bai ji labari ba. Abincin aljanna sai dai a riƙa cewa wa utubiha mutashabiha, ana kawo musu abincin ne mai kama da juna. Kamar kaga wannan dai kamar mangwaron da muka sani, amma idan ka ci ba irin mangwaron da ka sani ba. Kamar apple da muka sani, amma dai ɗin ba shi ba ne, daɗin ba ɗaya ba. Apple ɗin duniya mai ɗan tsami-tsami, na aljanna ba haka yake ba. Babu abin da za ka ci a aljanna ka ji bai maka daɗi ba. Sannan duk lomar da kai a aljanna wadda za ka sake yi ta fi ta ɗazu daɗi. Amma abincin duniya fa, loma farko da loma ta biyu daɗinsu ɗaya. In ka fara maƙoshi sai ka ji ba daɗi, ko ba haka ba? So da gwargwadon yunwanka gwargwadon daɗin da za ka ji. To na aljanna ba haka yake ba. Kana cin abincin aljanna ya kai ɗan uwa, kana cin abincin aljanna daɗinsa yana ƙaruwa, kuma sannan kana ganin sa yana ma kama da abin da ka sani, mutashabiha. Wannan kuma menene? Sai ka ga abin da idonka bai taɓa gani ba, kana cewa wannan menene? Allah ya ce ku ɗanɗana, Allah ya ce ku ci, kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Allah ya ce ku ci abin da kuke so ku ci, ku ci abin da kuke so ku sha, ku sha, bima aslaftum, saboda abin da kuka baro baya, fil ayyamil khaliya, a kwanakin da suka wuce, kwanakin tahajjudi da kumburin kafa, kwanakin gajiya, kwanakin shan kishirwa, kwanakin shan rana, kwanakin wahala, kwanakin ba da dukiya, bima aslaftum fil ayyamil khaliya, saboda abin da kuka baro a kwanakin da suka wuce. Wannan aljanna abin da yake riƙe mu muke da ƙarancin ƙoƙari akan aljanna, ai ba mu santa ba. Abin da ya sa kaga muna rige-rigen tara duniya, wannan duniya ita muka sani, ba mu da wani ilimi sosai gamsasshe game da lahira. Don haka akwai buƙatar ka karanta alƙur'ani, kuma karanta alƙur'anin cikin natsuwa. Idan ka karanta alƙur'ani cikin natsuwa, ka yi tadabburi, ka lura da ayoyin alƙur'ani da irin saƙon da Allah yake baka. Ka duba yadda Allah yake mu'amalantan 'yan wuta, wanda ko da za a yi wa ɗan wuta azaba, ba wai kai za a yi wa azabar ba, ba za ka so a ce kana wurin kana kallo ba, don ba daɗin kallo. Amma idan ana maganan 'yan aljanna, Sai kaga girmamawa daga Allah, jinjinawa daga Allah, mutuntawa daga Allah, darajawa daga Allah. Don haka aljanna babban gida. Ana gane wannan ko? Kuma aljanna to yana nan darajat ne, wuta kuma darakat ne. Aljanna kana hango gidan wani kamar yadda kake hango rana da wata, saboda ya fi ka ƙoƙari a duniya. Shi kuma daga inda yake yana hango gidan wani kamar yadda kake hango rana da wata. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
To a cikin wannan ne masu ƙoƙari su yi ƙoƙari, masu dagewa su dage. Ana ganewa? Yawwa, da yawa za a ce wanda ya yi abu kaza yana da aljanna, sai a faɗi wasu manyan ayyuka uku, a ce ba ka a cikin ko ɗaya. Wannan wace irin taɓewa ce? Shi ya sa manzon mu Annabi Muhammad ya ce amin a lokacin da aka yi addu'a. Mala'ika Jibrilu ya zo wa manzon Allah ya ce wanda ya riski iyayensa da rai, ya riski iyayensa da rai, amma bai musu wata biyayya ko wata kyautatawa wanda hakan ya sa ya shiga aljanna ba, wannan ya taɓe, Allah ya tumurmusa hancinsa a wuta. Annabi ya ce amin. Da mutumin da aka yi mun salati aka ambaci sunana bai ce sallallahu alaihi wasallam ba, shi ma Allah ya tumurmusa hancinsa a wuta. Annabi ya ce amin. Sai mutum na uku wanda aka shiga watan Ramadan, shi dai ba sallah ba, azumin ba na kirki ba, ƙiyamun laili baya ciki, kame bakinsa baya ciki, wurin sadaka to lallai ko masallaci bai ga kwabansa ba, duk abin da ake ba shi na alheri har Ramadana ya wuce bai yi abin da Allah ya gafarta masa ba. Mala'ika Jibrilu ya ce Allah ya tumurmusa hancinsa a wuta. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce amin. Annabi ya goyi bayan wannan addu'a ya ce amin. Waye zai so a ce shi ne cikin ɗaya daga cikin ukun nan? Wa zai so haka? Ai babu ko? To Allah ka tsare. To don haka Allah ta'ala ce ku yi gaggawa, ku yi rige-rige zuwa ga gafara daga Ubangijinku da aljanna wanda faɗinta ya kai sammai da ƙasa, uiddat lil muttaqina, an tanade ta domin almuttaqin, masu jin tsoron Allah. Idan aka ce masu jin tsoron Allah, ana nufin waɗanda suke kiyayar dokoki idan Allah ya shata. Ana ganewa? Shi yasa ma suke faɗa cewa la yablugul abdu an yakuna minal muttaqin hatta yada ma la ba'sa bihi hadaran mimma bihi ba's. Bawa baya cika mai tsoron Allah har sai ya kiyaye abin da ma yinsa ba laifi, tsoron kada ya faɗa mai laifin. Abu ne ba laifi amma dai ya kiyaye shi saboda tsoron fadawa mai laifin. Ya ba laifi yanzu in kama tafiya bisa hanya ina gatsar rake, ina more rake ina tafiya, ba laifi ba ne, ba wanda ya hana ni, amma abu ne wanda yake zubar da kima, yana zubar da daraja da mutunci. To mai tsoron Allah har sai irin waɗannan ƙananan ma ya kiyaye su. Ana ganewa? Saboda idan mutum yana rena ƙaramin laifi yana faɗa mai, babu shakka jim kaɗan za ka gan shi a babban laifi. Kenan dole sai an yi mai, sai an yi taka tsantsan. Idan baka gane ba, suka ce abin da ake nufi wasna kamashin fauka ardi shauki yahzaru ma yara. Ka rinka yin tafiya kana taka tsantsan da zunubi, kamashin fauka ardi shauki, kamar wanda yake yin tafiya a bisa ƙasa da ke da ƙaya. Idan ka shiga cikin ƙayoyi, ana ganewa? Idan ka shiga cikin ƙayoyi, ka shiga cikin kwalabe, ai kaga za ka san lokacin da za ka ɗauke ƙafa da lokacin da za ka aje, kuma ina za ka aje. To haka mai tsoron Allah yake da dokokin Ubangiji, yana taka tsantsan, yana tsoron kada ya ɗora ƙafarsa akan wani abin da Allah ya hana. Shine wasna kamashin fauqa ardi shauki yahzaru ma yara. To wannan duka ana magana akan tsoron Allah ne Da masu jin tsoron Allah, wanda aka ce uiddat lil muttaqin, an tanadi wannan aljanna dan masu tsoron Allah. Kamar ka ce suwaye? Sai Allah ya ce allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i, su ne waɗanda suke ciyarwa a cikin walwala da kuma lokacin kunci. Ai kaga ɗan tsakanin nan kowa ya san ba a jin daɗi a ƙasar nan, amma duk da haka wasu bayin Allah ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sun fitar da gero sun bayar. Ana ganewa? Sun fitar da dawa sun bayar, sun ba da masara, sun ba da mai, sun ba da abubuwa waɗanda aka sani kenan fa, waɗanda aka sani. Akwai mutane wallahi al'azim suna aikin alheri ba sa so a sani. An lura? Sun yi ne ba sa so a sani. Zan ɗan babu misali da wani bawan Allah guda ɗaya wanda abin yana bani mamaki. Hanyoyin da ake bi wurin gudanar da aikin ma zai baka mamaki, don ana yin abin ne kada ma wani na kusa ya samu alaƙa ya san ana yi. Gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, yana sawa a yi abincin mutum 100 duk watan Ramadan. Wannan abincin na gaske, cikin hikima da dubara, in ba kana kusan kusa ba, ba ka sanin ana yi. Jama'a muna gane wannan? Irin wannan aikin da ake ɓoye shi ba a so a san ana yi, idan aka yi sa'a Allah ya karɓi na rana ɗaya, malam a lahira sai mutum ya baka mamaki. Saboda aikin ba shi ne ba, Allah ya karɓa. Shi yasa ka kiyayi kana aikin Allah kana ɗorawa a social media. Ka je ta'aziyya an bi ka da kyamara sun kai 10, an je makabarta an bi ka da kyamara, an zo tahajjudi an biyo ka da kyamara. Wani aikin ka bar wa Allah? Jama'a muna gane wannan? Ana so a yi aikin infaki wanda na babu misali da shi ɗin nan, sai an yi sha tale-tale kada wani wanda yake kusa da gwamna ya san cewa ana wannan. Ana yin na bayyane wannan ga yanan a jiha kusan kowa yana yi, gwamnoni za ga suna yi jihohinsu ko a'a, akwai abu na musamman. Shi yasa kullum hallaka sirrun inda Allah, kana da wani sirri tsakaninka da Ubangiji, wani aikin da kake wa Allah babu wanda ya san kana yi sai Allah. Nan nake ba mu labarin wani bawan Allah, ƙissarsa, wanda yake yin azumi kusan shekara 40 matarsa bata sani ba. 40 yake azumin nafila, matarsa bata sani ba. Kullum zai fita aiki sai ta sa mai abinci a kula, sai ya karɓa, sai ya je wajen aiki ya ci abinci. Ran da ma baya cin abincin yana azumi, sai ya karɓa abincin sai ya je ya ba wani almajiri. Da haka zai wuni wurin aiki, ko da zai dawo gida magariba ta yi sai ya sha ruwa a gida, ita a zatonta ya tafi da abinci ya ci. Idan mutum yana azumi bai so matarsa ta sani, to idan matarsa bata san yayi azumi ba, wa kake ga zai sani? Ana gane wannan? Ɗaya daga cikin magabata kuma ɗaya daga cikin jikokin manzan Allah, Ahlul Baiti, iyalan gidan manzan Allah, saboda ikhlasi ba a gano shi ke taimakon zawarawa ba da waɗanda suke marayu, sai lokacin da ya koma ga Allah ana yi masa wankan gawa, sai aka tadda wani tabo ya kumbura ya girma a kafaɗarsa, tabo. Sai aka ce wannan tabon na menene, kuma me ya janyo wannan wurin ya yi ƙulu haka? Domin wankan gawa abu ne mai tona asiri, abin da ƙila ake ɓoyo ran nan za a gan shi. Sai aka tambayi ɗaya daga cikin yaransa wanda bacci kaɗai ke raba su, ce kaji kaji abin da muka gani. Sai ce kada ku damu, kawai ku yi masa wanka. Duk daren duniya yana ɗaukan buhun abinci a kafaɗansa yana zagawa gidajen zawarawa da gidajen marayu. Idan ya buga gida gab da za a fito sai ya bar gurin, shikenan sai kuma ya je ya sake ɗauko wani buhun, sai kuma wani gidan. Ba a san yana wannan aikin ba sai dai koma ga Allah. Muna ganewa? Bare yanzu Allah ya kawo mana zamanin sirri. Zamanin sirri, Wannan asusun masallacin gashi a bayana, ka je ka zuba mai kuɗi. Kai ka san masallacin na ai da kuɗi yake tafiya, kuma ba ƙanana ba. Wancan janareton da ka gani yanzu muna karatu, man nawa yake sha kafin mu tashi karatu? An jima za a dasa sallah a sake tadawa, man nawa zai sha? A sake zuwa tahajjudi, man nawa zai sha? Hidindimu na masallaci Allah kaɗai san abin da ake yi. In baka ciki baka sanin me ake yi. Amma wanda yake da alaƙa da masallaci ko makaranta shi zai faɗa maka abin da ake yi. Jama'a muna gane wannan? To ka zo ba a sani ba, ka zuba ma asusun masallaci kuɗi, ba ka so a san ka, don a yi aikin masallaci. Malaman addini masu wa'azi, masu tahajjudi, masu ba da sallah, ka taimake su ba a sani ba. Mutum ya rasa wane ne mutum guda da zai nuna wanda ya taimake shi bai ma san shi ba. Jama'a muna gane wannan? Babu ko shakka akwai buƙatar mu waiwayi addini, mu waiwayi babin ikhlasi, babin yi domin Allah. Jama'a muna gane wannan ko? Akwai abin da za mu iya faɗa, ko wannan abin da ka ji na ambata na ɗan uwa na batun ciyarwa, babi ne na fudulu. Mutum ce Allah ya yafe mai, karambani ne. Akwai bayin Allah suna nan da yawa. Allah ya ce allazina yunfiquna fis sarra'i, waɗanda suke ciyarwa a cikin sirri, cikin wahala, nan sarra cikin walwala, yalwa, Allah ya buɗa sai su ma su buɗa. Sai ce wadarra, da kuma lokacin kunci, a babu babu. Jama'a ana gane wannan ko? Kamar yadda muka yi kira, ba za mu daina kiran ba. Mun faɗi wannan ne a babi na amana, muka ce bara gwamnatin Abuja ko gwamnatin Najeriya, amma an yi wani makokon rabon abinci mai yawan gaske, wanda na bada misali duk masallaci za a aje buhu 100, buhu 50, buhu 40 da yawa, da mai da suga, an raba wa bayan Allah. Idan ko za a samu buhu 50 ya kai masallaci guda, to insha Allah waɗanda za su samu suna da yawa. Ana ganewa? Suna da yawa. To wannan irin rabon da gwamnati ta yi, to bana dai azumi na neman ya ƙare an ji shiru. Bayan Allah kuma suna tambaya me ya faru, ko ba haka ba? Shi yasa tun farko da farkon azumi muka yi kira, abu ne mai kyau a ce gwamnati ta sake irin wannan don tallafa al'umma. Abu ne mai kyau, yana daga cikin aikin shugaba a musulunci taimakon al'ummarsa da abinci. Zamanin Usmanu ɗan Affan, surikin manzan Allah, khalifa na uku, za a yi kuwa jama'a, kuwa kowa ya zo ƙofar gidan khalifa ana raban gari, sai kowa ya ɗauki buhun gari ya gidansa. Ashe kaga musulunci ya zo da wannan. Gobe kuma a kuwa kowa ya zo karɓi mai, kai wata rana ma yadi ake raba wa jama'a gidan khalifa. Muna gane wannan? So musulunci ya zo da shi. Ka san wasu in ana raba abinci suna suka, ana ba mutane abinci. A'a, abu ne mai kyau a bada abinci. Shi yasa ko wannan shekara mun yi kira ga gwamnoni, kuma a buɗe muke magana ba a rufe ba. Gwamnoni, kuɗin da yake hannunku, ku fitar da wannan kuɗin ku sai abinci ku raba wa al'umma. Abin da muke gani a shekarun baya ko a baya-bayan nan, to dai muna ganin kamar gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum ya ɗaga tuta a wajen raba mutane abinci. Abin da ake gani fa a zahiri, in ka ce a ai ƙarya ne media, mu abin da muka gani a zahirin shi muka faɗi, ko ba haka ba? Don ba a ba mu dama mu je mu bi mutum mu gano illarsa ba don mu faɗi. Amma yadda ake raban abinci, mu ga an tara buhu uku biyar an miƙa mutum guda da mai da wasu abubuwa, kaga mutum zai samu sauƙi ko da yana da iyali da ɗan ƙarfi. An gane wannan ko? Ba da abinci, gwamnoni da dama wasu mun ga sun ba da abincin, wasu kuma sanatoci ne kamar yadda muka faɗa. Shi yasa muka yaba ma wancan sanata Abdulaziz Yari, sanata Abdulaziz Yari na abin nan, suna ga sanatan Zamfara ne ko?
Sama da tirela 400 na abinci. Ai kaga ya cancanta musulmi su yi masa addu'a. Wannan tirela 400 da Sanata Abdulaziz Yari ya raba na abinci, ni fa ba a bani ba. Ku lura da wani abu. Amma ya ba al'ummarsa, da wannan yasa muke yaba masa, muke masa addu'a, kuma muke kira ga saura. Ai ba shi kaɗai ne sanata ba, ko ba haka ba? Saura su yi koyi da shi. Idan sanata ɗaya ya iya raba sama da tirela 400 na abinci, idan za a samu saura su yi haka, shin jama'a za a samu sauƙi ko ba za a samu ba? Za a samu sauƙi. Da haka abin da wannan sanata Abdulaziz Yari ya yi, muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ta'ala ya ƙara masa albarka. Don muna son mu ji an taimaki al'umma, ana gaggawan nema aljanna. Kamar yadda na ambata, daga ciki waɗanda muka gani muke faɗi, na ambaci gwamnan jihar Kebbi Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wanda dala aka yi na abinci, dala ta gaske. Duk wanda yake bibiyan shafukansu ya gani wannan abincin da yakan sai ya rage talauci da yunwa a jihar, saboda yawan abincin. Kusan dai gwamnan jihar Kebbi shine mafi raba abinci a bana a cikin gwamnoni, abin da ya bayyana zahiri. A raba mutane abinci. Masu kuɗi wasu Allah ya taimake su, ba su da harkar siyasa, masu kuɗi ne amma sun ba da abinci. So muna kira ga gwamnoni su yi koyi da gwamnan jihar Kebbi Alhaji Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu a wurin raba abinci, su yi koyi da gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum a wajen raba abinci, da sauran waɗanda suka raba. Sauran da ba su raba ba ko ba mu gani ba, ba za mu yi wani ƙarin bayani ba don ba mu gani ba ne, amma muna kira ga waɗanda ba su ba da ba su ba bayin Allah abinci, don kuɗi ne na al'umma. A sauƙaƙa wa al'umma, har yanzu akwai talauci kuma akwai yunwa. Duk al'umma da ka ga bata wuce karɓar take away ba, kai ka san al'umma tana cikin yunwa. Wannan take away ɗin, wanda kake zato da wanda baka tsammani yana zuwa ya ainihin karɓa. Jama'a, muna gane wannan? Don haka muna roƙon Allah ta'ala, duk waɗanda suka sauƙaƙa ma bayan Allah, suka fidda su daga yunwa, muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Allah ya buɗa masu ta inda suke zato da inda ba sa tsammani. Daga cikin malaman musulunci, mun ga abin da Profeso Isa Ali Ibrahim Pantami ya yi na raba abinci, kuma irin shi na daban ne ma. Abincin ana bin ka da shi ne har gida. Masu rabon za su tambaye ku mutum nawa ne a nan, a ba ku buhuna har gida. Kuma abinci aka raba a jihar Gombe da yawa. Ai malam, wato ilimi ya yi. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka Profeso da alkhairi. Profeso Isa Ali Ibrahim Pantami, Allah ya saka mai da alkhairi. Allah ya ƙara buɗa masa ta inda yake zato da inda baya tsammani, kuma Allah ya ƙara masa tausayi a zuciya. Masallaci yana buƙatar taimakon ku jama'a. Ga asusun masallaci nan, da wannan da duk masallacin da ka sani. Amma babu ko shakka, abinci idan ka kawo masallaci zai dafa a ba mutane, in ɗanye ne za a ba mutane. Abin dai da kullum muke kira shine yadda Allah ya ce mu yi gaggawa zuwa ga neman wata gafara daga Ubangiji da aljannan da faɗinta ya kai faɗin samai da ƙasa. Allah ya tanade ta don masu jin tsoron Allah. Kamar ka tambayi Allah ta'ala suwaye masu jin tsoron Allah, sai ce allazina yunfiquna fis sarra'i, su ne waɗanda suke ciyarwa lokacin wadata da yalwa, wadarra, da lokacin da al'amura suka murɗe, al'amura suka matse. Akwai mutumin da ya so to ko da ba ka da shi ko baka yi ba, ina ma bishara, Allah zai baka lada abin da ka saba yi. Duk shekara ka saba taimakon yan uwanka, bana Allah bai baka ba, baka yi ba, kana jin bakin ciki a zuciya don baka samu dama ka yi alherin da ka saba ba. A'a, Allah zai cika maka ladarka kamar kayi. Ɗaya kake da wanda ya saba yin tahajjudi, sai bana ba ya da lafiya, Allah zai ba shi ladan wannan tahajjudi da ya saba yi. Wanda ya saba yana yin azumi, aka zo ba ya da lafiya, sai Allah ya ba shi ladan masu azumi, saboda ya saba yana wa Allah ibada. To kai ma da ka saba kana ciyarwa, to ladarka dai tana nan a wurin Allah. Wa'anda suke ciyarwa fissar ra'i wadda ra'i, sai ce wal kadhimin al ghaiza.
Da waɗanda suke haɗiye fushi. Haɗiye me? Fushi. Kaji wata baiwa. A cikin mutum 1000 da wuya ka samu ƙwara 10 da za su ci wannan jarabawa. A 1000 ina gaya maka wannan. Kaga haƙuri duk a ayyukan ibada ba wanda ya kai haƙuri lada, ko ba wanda abin da ya kai shi wahala. Haƙuri da matarka, ka ciyar da ita, ka shayar da ita, ka taimaki matarka, ka taimaki iyayenta, ka taimaki 'yan uwanta, ka taimaki kowa, ka yi wa 'ya'yanta. In ta ga dama sai ta gama tattara ka, sai ta baka babban lada ta hanyar ci maka mutunci. Ana ganewa? To kuma a wannan lokacin ana so ka haɗiye fushin ka yi haƙuri. Wannan akwai sauƙi? Ba sauƙi. Musamman kuma namiji sarki ne, shi namiji girma yake so. Ko ba a ce mai an gode ba to kada a rena shi. Sai ka gama duk abin da za ka yi, sai mace ta kuntuka maka baƙin ciki. Ko sai ka duba ka ga, a'a, wai matan nan me take so? Me matan nan take nema? Ba abin da take so. Shu'umci ne kawai, mace shu'uma ce malam. Shu'umci ne kawai na ɗiya mace. Idan ta samu mai casa ta, yana dukanta, yana wahalar da ita, sai kaga sun zauna lafiya, tana mishi biyayya. Idan mace ta samu na Allah, mai jin tsoron Allah, wanda yake kiyaye dokoki, yana girmama iyayenta, yana mutunta 'ya'yanta, yana mutunta ta, yana ɗauka duk abin da ya shafi nauyinsa, sai ta tasa shi a gaba. Wani ma sai ta kai shi kabari da hawan jini. Inda ɗiya mace ce. Wal kazimin al ghaiza. To malam, mata haba, tunda mata suka tura annabi ya tafi masallaci gudun hijira. Yaya, ai mace iyakar shu'uma kenan. Haka suka ƙure manzan Allah. Ka duba haƙuri na manzan Allah. Ba wai cikin sauran mutane ba, duk annabawa babu wanda ya haƙurin manzan Allah. Ko Annabi Dawuda da aka ce inna wajadnahu sabiran ni'mal abd.
Wajadnahu sabira. Ni'mal abdu innahu awwab.
Allah ta'ala ya ce Annabi Dawuda mun same shi mutum ne mai haƙuri, inna wajadnahu Sabira. Allah ya ce ni'mal abdu, madalla da wannan bawa. Allah ya ce innahu awwab, mai yawan komawa ga Allah ne. To duk haƙurinsa bai kai annabi Muhammadu ba. Muna ganewa? Amma a haka saboda shu'umcin ɗiya mace sai da mata suka ƙura manzan Allah. Itattara inasa inasa ya koma masallaci ya tare. Gida ya yi zafi, annabi ya koma masallaci. Kuma ya wata guda, ran da ya dawo gida kuma aka tare shi da bakan magana. Ka ce a'a, mun ga ka dawo da kwana 29 ba 30 ba wata kace ba. Bi ma'ana koma ka cika me kwana ɗayan. Wannan in baka san mace ba, ita ce wanda annabi ya ce an halicce ta da ƙashin haƙarƙari a bankare, bi ma'ana ita mace bankararra ce. Na ga wata yarinya abin tausayi, wai ta fito tana ce mata wai abokari. Ai dama abokaran aka halice ku, kada ma ki wahala, ba sai kin yi kamfen ba. Mata bokararru ne. Idan ka ga mace tana yin abin da kake so, Allah ne ya hore ma ita, ba ka da wani idan da za ka zare mata bayan ta san ka tsirara. Yawa na yaran naku, you better keep quiet. Yawa ba ka da wani ido da za ka zare. Wallahi duk bambaminka, mace ‘yar ƙarama kana hango kwanyan kanta a gabanka ‘yan mutsul, wallahi sai ta hana ka bacci. Mace ba ‘yar mutsul da ita, ‘yar cikula haka ‘yar ƙarama, wallahi sai ta hana ka bacci. Don haka ita mace in Allah ya hore maka mace kana juya ta, to malam ka sa goshi a ƙasa ka ce ka gode wa Allah. An fahimta? Amma kar ka riƙa kuri, ai ni mata ba su rena ni. A yalla bai, ai a hankali. To jama'a, a wannan gefen idan muka ɗaukai zai ba mu hoto ko misali na me wal kazimin al ghaiza, masu haɗiye hushi. Muna ganewa? Kazimin al ghaiz. Wani ya ɓata maka rai, ya ci kuɗinka, ya ci mutuncinka, ka taso a ce maka wal kazimin al ghaiza. Umar ɗan Khattabi, ana cewa a tarihi ba a san mulki ba mai adalci irin mulkin Umar ɗan Khattabi, wanda ya takura wa kansa ya daɗaɗa wa al'umma.
To amma ina, wata rana sai da aka samu wani mai jahilci ya shigo fada Umar ɗan Khaddabi, ya tsaya ya ce, ya kai Umar, ba wani abu sai ya kai Umar, kai ɗin nan ba ka da adalci, kuma wala tahkumu fina bi kitabillahi, alqur'anin ma ka aje shi gefe. Umar fa mai riga da faci a wuya, faci kan faci, wanda ya hana kansa ci ya hana kansa sha saboda al'umma, amma aka ce ba ka adalci Umar, ba ka abin da ya kamata. Ya tunzura Umar, shi kuma Umar gashi san balelan ƙato ga ƙarfi. Ai Umar da ya fusata ya yunkura zai damƙi ba ƙauyen nan, haba sai ɗan uwan shi taso sai karanta mai aya, khudhil afwa wa amur bil urfi.
العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Nan take bawan Allah nan ya ce wa Umar ɗan Khattabi, khudhil afwa, tunda yanzu ya riga ran shi ya ɓaci, an ƙure shi an kawo shi wuya, sai aka karanta masa Ƙur'ani ana cewa khudhil afwa, ka zama mai yafiya, ka riƙe yin afuwa, wa amur bil urfi, ka yi umarni da kyakkyawa, wa a'rid anil jahilina, ka kau da kai daga jahilai wawaye masu wauta. Sai ɗan uwan mai laifin sai ce wa inna hadha laminal jahilina, wannan da ya maka wauta wallahi duk mun shaida yana cikin jahilai, jahili ne, don haka ka yi haƙuri. Sai Umar ya koma ya haɗiye fushinsa, shine wal kazimin al ghaiza, ya haɗiye fushinsa ya koma ya zauna, kuma sai ya ce ya yafe masa, shine wal afina anin nasi, masu yafe wa mutane, yafiya. Wannan addini namu na musulunci babu abin da ya kai ka karanta littafin da ake ce ma as-sabru, sunan littafi ne as-sabru. Ba abin da ya kai haƙuri wahala. Wannan azumin in baka yi haƙuri ba sai ka je bayi ka sha ruwa, sai da haƙuri. Shi yasa Allah ya ce mala'iku duk su aje alƙalamin su, rubutun ladan azumi bai so kowa ya rubuta. Ya ce azumi fa innahu li, azumi nawa ne, wa ana ajazi bihi, ni kaɗai na san mai azumi kuma ni kaɗai zan biya azumi, ba ruwanku. Azumi ba Allah kaɗai san mai azumi, kuma Allah shi kaɗai ya san yawan ladan azumi, kuma Allah shi kaɗai ne zai biya mai azumin, shi kaɗai. Idan ba da haƙuri ba za ka yi azumi? Wannan sallar da ake ta dare kai tarawihi, in ba ka da haƙuri ba ka iya tsayawa ai, kuma awa ɗaya ce ba ta wuce haka. Kai sallah, Allah ya ce wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in.
وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Allah ta'ala ya ce wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimakon Allah ta hanyar haƙuri da yawan sallah. Sai ya ce kun ga sallah, wa innaha lakabiratun, Allah ya ce babbar aba ce, tana da girma, tana da nauyi. A kira asuba ka fito, a kira azahar ka dawo, a kira la'asar ka dawo, a kira magariba ma ka zo, isha'i ma ka sake dawowa. Sannan asuban nan wata rana ana ruwan sama, wata rana ana yayyafi, wata rana ana sanyi, wata rana ana zafi, wata rana ma baka jin daɗi. Allah ya ce wa innaha lakabiratun, kai sallah tana da nauyi, sallah babbar aba ce, illa alal khashi'in, sai ga mutane masu jin tsoron Allah. Ashe kaga in baka yi haƙuri ba, ba za ka yi sallah ba. In ba haƙuri bawa baya sallah. To sai dukiya, idan baka haƙura ba da dukiya baka iya fidda ta. Kana son abu ka ɗauka ka bayar, kana son abin kana jin daɗinsa da kyawansa, amma ka ɗauka ka ba wani, kai ka haƙura. Don haka Allah ta'ala ya ce wal kadhimin al ghaiza, masu haɗiye hushi, wal afina anin nasi, masu yafe wa mutane, wallahu yuhibbul musinin, haƙiƙa Allah yana son masu kyautatawa. Allah ka samu cikin masu kyautatawa. Allah ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan, su ne waɗanda in suka aikata laifi, suka yi alfasha, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kansu. Allah ya hana suka aikata, Allah ya hana shan giya suka sha, Allah ya hana zina suka yi, Allah ya hana luwaɗi suka yi, Allah ya hana giba suka yi. Zalamu anfusahum, mutum ya zalunci kansa, ya ƙetare dokokin Allah, ya wuce iyakar Ubangiji, ya yi son zuciyarsa, shine au zalamu anfusahum. To zakarullaha, daga nan sai su tuno da Allah. Wannan aikin da na yi aiko Allah ya hana ni, abin da na aikata ɗin nan ko Allah baya so. To fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafaran Allah akan wannan zunubi nasu. Shi yasa Allah ya shar'anta mana sallah so biyar don mu samu dama mu yi mai mu faɗi gaban Allah mu ce ya Allah, abin da ka hana ne na aikata, kuma na zo wurinka don neman tuba. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce tabi'u bainal hajji wal umra. Annabi ya ce ku bibiya bayan aikin hajji, ku biye aikin hajji, ku ta maimaita umara. Kayi hajji kai umara, kayi umara kai hajji. Sai ce domin yawaita aikin hajji, wanda ya yi hajji ya sake zuwa ya yi umara, to za a mai da shi kaman da ake cewa ƙarfe ko zinari da aka sa a wuta aka cire duk wani baƙin ƙarfe aka bar iya fiyo abin, haka za a mai da shi tsaf, babu komi a tare da shi na zunubi. Ana gane wannan? Allah ka hore mana. Yawwa, kana da hali malam, ai da yanzu kana wurin umara, ko ba haka ba? In ga hali, yawwa, da hajji da umara muna roƙon Allah ya hore mana, Allah ya kai mu, ya ba mu ikon zuwa. Ina jin kamar ba a san zuwa hajji nan, na ji kamar amin ɗin ƙasa ƙasa kila, ko kuma kun riga kun je, ni ne na rage. Ai ba ƙaramin magana ba ce, addu'a ɗaya in Allah ya karɓa sai ya kawo dalili kawai, sai ka ganka kana labbaika Allahumma labbaika.
Gaskiya ne.
Eh, a'a, ai sai an yi tuko. Ana ganewa? Ai sai idan Allah ya kai ka lokacin, ɗaya kenan. Na biyu kuma sai idan damar ta samu an tafi. To wannan shine, muna roƙon Allah ta'ala ya nuna mana lokacin aikin hajji lafiya. ‘Yan uwanmu da suka je umara, muna roƙon Allah ya karɓi ibadansu, addu'o'in da suka yi Allah ya karɓa. Bayan Allah, ‘yan uwa ‘yan Najeriya sun tafi aikin umara, suna nan suna wa ƙasar mu addu'a ta fatan alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya karɓi ibadarsu, Allah kuma ya karɓi addu'arsu. Waɗanda ba a samu zuwa umara ba, Allah ya ba da hali aji. Wannan aikin haji da ake ta tunkara, muna roƙon Allah ta'ala ya ba da iko. E, ka sa ran za ka je. An fahimta? Ina gabara na yi wannan bayanin ko? Aikin haji in dai ba an yi Arafa ba, kakka kuskura ka fidda rai. Yana daga cikin munana wa Allah zato, ka fidda rai ba za ka ba. Ana ganewa? Ka ɗauka kawai za ka. Kuma duk yadda ka kai da zumuɗi, hai, idan Allah bai kira ka ba, sai ka ce ka ji sunan ka yi waje, ba za ka ba. Wannan tsari ne na Ubangiji, ba za ka ba. Yawwa, tunda ni na da case, menene kuke cewa story ko? Yawwa, yawwa. To kaji, kuma ita wannan ɗaliba tamu, ɗalibanmu ce a garin nan sama da shekara 10, sama kai tafi shekara 10 suna karatu hannunmu. Akwai yaranta 'yan biyu, tun ba su iya magana ba suke karatu a hannunmu, yanzu haka suna university a ƙasar waje. Ai kaga shekarun da yawa ko? Ana gane wannan ko? To ɗalibanmu shi ana ce mata Hajiya Wafiya, muna roƙon Allah ya saka mata da alkhairi. Ko a bara Allah ya sani Hajiya Wafiya ta yi iyayenta, ta shiga ta fita, ta yi abin da za a iya a tafi aikin hajjin nan, amma da yake wa mata sha'una illa an ya sha Allah. Ana gane wannan ko? To a banan nan ma ko kafin a ita ce farko, kamar wata ɗaya baya da ya wuce, ta ce malam fa a shirya, har yanzu ban haƙura ba, ina nan ina yin bakin ƙoƙari na akan tafiyanka aikin haji. To wannan ɗaliba muna roƙo Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya saka mata da alkhairi, kuma Allah ta'ala ya ƙara albarka. Alal aƙalli ka zama akwai wanda ko malaminka ko wani na kusa da kai ko limamin ku akwai shi a zuciyarka. Jama'a muna gane wannan? Ya zama niyyarka na ka kyautata ne. Yanzu ladar da ake bayarwa a bara Allah ya bata, domin ita ta yi niyya kuma ta ɗauka ta bayar.
Rashin zuwa kuma ba daga wurinta ba ne, daga wurin waye? Daga wurin Allah ne. Jama'a, muna gane wannan? To kuma wannan karan inda za ka san tsarin Allah, abubuwa su riƙa zaman mana wa'azi. Kamar yadda na ambata mana a wannan majalisin, ni abin da ya kai ni daban. Na je wa'azi ne NTA, su suka gayyace ni bara can, sai na ba su uzuri cewa ya ci karo da wata muhadara kuma an riga su. Don haka a wancan lokacin na yi magana da ɗan uwa Malam Husaini, ɗan gidan Sheikh Abubakar Giro, ya je NTA ya gabatar a madadina. To bana sai suka sake yin magana. To sai abin ya zama ya kure da azumi, amma duk da haka na ce kai, a dai ya haƙuri a daure aji. To bayan mun je an gabatar da wannan program, kawai ina zaune sai na ji sanarwa, ita matar gwamnan jihar Kebbi, Her Excellency Hajiya Zainab Nasare Nasiru Kauran Gwandu, ta ce a ba da sanarwa cewa ta bani aikin kujeran aikin hajji. Kaga wannan daga Allah ne. So muna roƙon Allah ta'ala ya saka mata da alkhairi. Amma yadda aka sani, masallacin nan duk masoyana ne. An fahimta ko? So idan ka samu abu na bushara irin wannan alkhairi, to ba laifi ba ne ka faɗa wa mutane su taya ka addu'a. Ita ma wannan baiwa Allah, Her Excellency Hajiya Zainab Nasare Nasiru Kauran Gwandu, muna roƙon Allah ya saka mata da alkhairi. Muna mata addu'a da fatan alkhairi, Allah ya mata albarka. Babu ko shakka duk musulmi yana da buri a zuciyarsa na yin aikin haji, domin rukuni ne daga cikin rukunan addinin musulunci. So duk wanda ya zama maka dalili ka je ka sauke wannan rukuni, baka mantawa da shi. Kuma duk lokacin da ka tashi addu'a da fatan alkhairi, zaka sa shi a ciki. Hanyoyin zuwan suna da yawa. Kana iya biya da kanka, wani yana iya biya maka, wani ma yana da hanya ne zai maka hanya. Jama'a, muna gane wannan ko? So muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Har kullum addu'a ta shine waɗanda suke son zuwa aikin hajji ba su je ba, Allah ya ba su hanyar zuwa aikin hajji ta inda suke zato da inda ba su tsammani. Kuma kamar yadda nake faɗa duk shekara, in dai ba Arfa aka sako ba, kaka fidda rai, ka ɗauka da kai za a yi. Idan kuma aka sako Arfa, sai ka sake jaddada niyyar baɗi, kuma ka ci gaba da roƙon Allah. Idan ya hukunta za ka tafi, to sai a zo lokacin da za ka tafi ɗin. Jama'a, muna gane wannan ko? Kada wani mutum ya ɗauka a zuciyarsa, wasu sun riga sun gamsar da kansu cewa aikin haji ban da su, domin sun ga suna kokowa da masara. A'a, masara daban, aikin haji daban. Shi haji kiran Ubangiji ne. Akwai masu arziki da yawa Allah bai kira su ba. Wani yana da arziki amma bai da lafiya. Domin kana karanta ilimin aikin haji, za a ce daga cikin wanda haji yake faɗuwa a kansa akwai mara lafiya ai ko? Ga kuɗin amma bai da lafiya, ba ya da shi. Ta haka dole zai haƙura don ba lafiya, sai da lafiya. Ko kuma a samu wani dalili daga cikin dalilai da ka iya hana shi ainihin zuwa aikin hajji. So muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon sauke ainihin farali, ya kuma ɗora mu akan abin da yake ainihin daidai. To ƴan uwa, kamar yadda muke ta dai bayani kan haƙuri, babu abin da ya kai haƙuri lada. Ana ganewa? Ba abin da ya kai haƙuri lada. Haƙuri yana da lada, sai dai yana da wahala. Wannan shine kawai. Kar ka riƙa zargin wane, kai wane bai da haƙuri, wane bai da haƙuri. A'a, haƙuri yana da wahala ne, shine aiki mafi wahala. Daga shi kuma sai ikhlasi. Sai me? Ikhlasi. Sai ikhlasi. Yi dan Allah abu ne mai kama da wahala. Duk yadda za ka yi sai shaidan ya kawo maka ainihin hari. To kaji. So don haka dai ula'ika jaza'uhum, wanda mun yi walam yusirru fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Ai duk mun yi wannan ko? Sai Allah ya ce walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Sannan ba su dogewa akan laifi, suna sane. Abinda Allah baya so shine kayi laifi, ka roki Allah ya yafe maka, kuma ka ci gaba da laifin. Kaga ka ci gaba, al israr kenan. Su kuma mutanen kirki walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ana gane wannan? Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Wannan siffan mutanen kirki kenan. Allah ya ce ulaika jazaohum magfiratun min rabbihim. Wannan su ne sakamakon su, gafara ne daga ubangijin su, wa jannatun tajri min tahtiha anhar, wanda aljanna da koramu ke gudana karkashinta, khalidina fiha, suna masu dawwama ciki. Wa ni'ma ajrul amilina, ma dalla da aikin waɗanda suke masu aiki.
To babu ko shakka wannan aya ta zo da annadabu ila fi'lil khairati wa husulil janna. Ayar ta zo da ladabtarwa gare mu na aikata aikin alkhairi cikin gaggawa da ƙoƙarin samun aljanna, shine ƙarƙashin wasari'u ila magfiratin min rabbikum, wanda an riga an karanta ai mun ji ko? Yawwa, a wata aya Allah ya ce sabiqu ila magfiratin min rabbikum.
سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض.
Allah ta'ala ya ce sabiqu, ku yi musabaka, ku yi rige-rige zuwa ga wata irin gafara daga Ubangijinku. Kowa ya ƙoƙari ya riga kowa, ka yi ƙoƙari ka riga ni, na yi ƙoƙari na riga ka. Sannan sabiqu, ku yi gaggawa zuwa ga wata aljannan da faɗinta kamar faɗin sama da ƙasa. So ake fa in riga ka shiga aljanna, ana so ka riga ni in bullo ta nan in yi wata irin ibada in tsere maka, kai ma ka bullo can. Da annabi ya ce a kawo sadaka, a kawo dukiya, Umar ya ce yau dai kan in dai zan riga Abubakar to yau zan riga shi, domin an yi wannan kururuwa Allah ya sa ina da wani abu a hannuna. Ya ce sai na raba arziki na biyu, na ba musulunci rabi. Na ce yau kan na sha kan Abubakar. Da Abubakar ya tashi sai da ya tattaro abin da ya mallaka a gidansa kakaf ya kawo gaban manzon Allah ya zube. Umar ya ce ya sallama, lalle ba ran da zai sha kan Abubakar sai dai abu bayan shi. Abubakar na daban ne. Ana ganewa? Kaga kenan yanzu suna rige-rige wajen me? Nema aljanna. Umar na so ya riga Abubakar, Abubakar na so ya rigawa Umar, sai Abubakar ya riga Umar. To tambaya shine yaushe ne za mu kama wannan rige-rigen? Yaushe za mu fara? To ga asusun masallaci nan, a gwada mu gani. Ko ba haka ba? Kwarai kuwa ayyukan masallaci ai kawai sai dai wanda ka gani. Masallaci na da aiki da yawa. Yau idan masallacin na da kuɗi duk za a iya canja sabon AC. Ko ba haka ba? Za a iya yin kaza, za a iya yin kaza. Kai kuɗi bai wa masallaci yawa. Babu inda ake buƙatar kuɗi. Ɗaya daga cikin malamai magabata ya ce duk aikin duniya babu aikin da ya kai da awacin kuɗi. Ana ganewa? Babu aikin da ya kai da awacin kuɗi. Wannan karatun da muke yi ga munan ina gaba mu wuce 500 ba ko 1000. Amma dai wani lokaci karatun da aka yi a nan a wasu shafukan sai in ga sama da mutum miliyan 1 sun kalla. Akwai karatun nan wurin da wata ta tsinke ta sa a shafinta, abin da na gani 1.6 miliyan 1.600 suka bi wannan karatun. Kaga ƙarfin da'awa ko? Wannan 'yar datar da ake sawa ana ɗauka, wannan zuwa da ake a kafa kyamarar nan a ɗauka, duk karatun da muke shekara da shekaru duka yanzu in ka je YouTube suna nan. Duk wani tafsir da ka san mun taɓa yi a nan, ka je Sautul Da'awa za ka same shi. Sautul Da'awa, YouTube da wurare daban-daban. Wasu mutane yadda muke zaune da ku muna karatun nan haka suke zama a wasu ƙasashe da su muke karatun nan. Su ne za su matsa su yi ta yin magana in an fara in ta ganin su ta nan. Kawai abin da suke so a musu sharing link an sallame su. Ana ganewa? Nawa ake siyan data? Ka taɓa yin wannan tunanin? Ya ake a zuwa ɗauki karatun ya kai inda kake? Ita da'awa haka take, kar ka ɗauka da'awa tana da ƙarshe, kawai ka yi abin da za ka iya. Yanzu da za a gaya ma budget na masallacin nan ana yin sa ne a talauce a babu. Idan da budget za a yi a wadace, a buɗa wa limamai, a buɗa wa ladanai, a buɗa wa 'yan agaji, a buɗa ɓangaren ciyarwa, a buɗa ko'ina, a saki komi yadda ya kamata. Malam idan ka ga budget ɗin za ka san ba ƙaramin magana ba ce. Ashe kenan asusun masallaci yana buƙatar kowa ya yunƙura ya zuba masa wani abu. Muna gane wannan? Za mu iya. Za mu iya, mu daina hangen wani, mu daina zato. A'a, ka ɗauka kai ne za ka yi, kuma in ka sa abin da ka sa ka kau da kai, kai dai ka yi don Allah. Muna ganewa ko? Don haka mu yi rige-rigen shiga aljanna. Allah ka ba mu iko. Manzon mu Annabi Muhammad, kamar yadda ya zo cikin ingantaccen hadisi ya ce, idza sa'altumullaha aljanna, idan za ku roƙi Allah aljanna, fas'aluhu Alfirdaus. Ku roki Allah mai firdaus. Ka daina roƙon gate. A'a, wani yana cewa ya Allah ni ko gate ɗin aljanna ne ka bani. A'a, ni ban son gate, can ciki nake so firdausi. An lura? Yawwa, in kana neman koli koli in baka samu ba sai ka samu mai dan bin shi. Amma ina amfanin gate? Kaga tun nan ka karaya. In baka samu gate ba waje zaka samu, kaga matsala ce. Ka roki Allah mai firdaus. Annabi ya ce in za ku roƙi Allah aljanna fas'aluhu alfirdaus, ku roƙe shi firdaus. Firdaus ita ce tsakiya aljanna, ita ce kolin aljanna, ita ce tsakiya aljanna. Kai a nan firdausi ne tufajjaru anharul janna, duk wani magudanar ruwa asalinsa, duk wani magudanar ruwa asalinsa daga firdausi ne. Ana ganewa? Yawwa, duk wani cibiyar nono, cibiyar madara, cibiyar zuma daga firdausi ne. To kaga mu muna can a firdausin. Yawwa, insha Allah muna can kawai, ka ɗauka muna can Allah yadda. An bayyanta? Muna can kawai. Kar ka taɓa ɗauka ba za ka firdausi ba. Ka ɗauka kai na Allah ne, Allah zai baka firdausi. To amma kuma ka dage, ka zuba kuɗi a susun masallaci, kuma a yi sallah da kai, a yi tahajjudi da kai, a dai dage in dai ana son aljanna. To kaji wa saqafuha arshin Rahman, kai rufin ma aljanna firdausi, rufin ta al'arshin Allah shine rufin aljanna. Al'arshin Allah shine rufin firdausi. Bi ma'ana kuna tare da Allah gab da gab. Allah ka samu ne kai aljanna akwai daɗi. Allah ka samu shiga aljanna. Allah ka samu shiga aljanna. Eh, wuta kuma ba ma ciki. Allah ka sa ba ma cikin yan wuta. Allah ta'ala ya ambaci siffofin yan aljanna, ya ce allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i, masu ciyarwa lokacin shiddati warraka, ana tsanani, ana talauci, ko ana yalwa, lokacin nishaɗi da lokacin kunci da lafiya, duk dai ba su daina bayarwa ba. To kaji allazina yunfiquna amwalahum bil laili wan nahari sirran wa alaniya.
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
Allah ya yabi wasu mutane masu ciyar da dukiyarsu da daddare, a kira su bayar, da rana su bayar, ko da yaushe, sirran sai su ɓoye ba a sani ba, su bayar su ciyar da bayan Allah, wa alaniyatan suna yi a bayyane, ila yashgaluhum amrun an da'atillah, ba abin da yake shagaltar da su, wal infaqi fi mardatihi, da ciyarwa wajen neman yadda Allah, wal ihsani ila khalqihi, da kyautatawa bayan Allah fi qarabatihim. Idan azumin Ramadana ya tunkaro, kana da 'yan kuɗinka naira 500,000, idan 20 20 za ka raba, in 50 50 za ka raba, fara sallama wasu. Kana sallama wasu, Allah zai sake hankaɗo maka. An lura? Sai ka sake rage wasu, sai Allah ya sake hankaɗo maka. Su suna can suna ganin wani alhajin birni ne yana da kuɗi ya bamu, ba su san iya aljihun kenan ka ɗauka ka ba su ka haƙura ba saboda neman wani abu wurin Allah. Kawai ka daure ne ka yi, amma ba ajewa kai ba. Eh, kai ma kana nan kana kokowa da masara, la galiba wala magaluba, baka kada ta ba, bata kada ka ba. Haka dai ake, rufin asiri ne. Allah ka ƙara rufa mana asiri duniya da lahira. Masu kyautatawa bayan Allah ‘yan uwansu da sauransu ta hanya daban-daban na taimako. Wal kazimin al ghaiza wal afina anin nas, masu gimtse hushi, wanda suke yafe wa mutane, aikata muhu, suna rufe fushin, falam ya'maluhu, ba sa aikata hushin nasu. An samu ingantaccen hadisi, hadisin Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace laisa shadidu bi sur'ati. Annabi yace ba mai ƙarfi bane wanda ke banke mutane, ba mai ƙarfi bane wanda ke sumar da mutane, wanda yake wato mutane duka ɗaya su kife, irin kifa ɗaya kwalan nan. Ana ganewa? Annabi ya ce wannan ba mai ƙarfi bane, walakin na shadid. Annabi ya ce mai ƙarfin cikinku allazi yamliku nafsahu inda al-ghadab, wanda yake mallakan kansa lokacin fushi. Ba mutumin da zai rungumi yin fushi face fushin ya cutar da shi. Ana ganewa? Shaidan ne. Tafsiri da muka yi a wannan shekarar kun manta, har yanzu tafsirin yana nan.
Ka je ka nemi tafsirin suratul Fatiha da muka yi ana, duk wani sharrin fushi da na shedan ina ga mun yi shi a cikin wannan karatun, har ma karatun yayi tsawo in za ku iya tuna ko. Ku je ku nemi karatu na farko anan muka yi shi akan suratul Fatiha. Wanda yake son shi ya je YouTube, har yanzu karatu yana nan zubi, yana nan. To kaji annabi ya ce ba mai ƙarfi bane wanda ke doke mutane, mai ƙarfi wanda ke mallakar zuciyarsa lokacin fushi. Amma yadda aka samu hadisi na ainihin ba an ce Allah yana son masu kyautatawa ba, wallahu yuhibbul musinin. To sai Abdullahi dan Abbas ya riwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce man anzara mu'siran, wanda ya ɗagawa marashi kafa, wanda ya jinkirtawa talaka, kana bin talaka bashi, an zo lokacin da za ka biya, zai biya ka bashinka, hankalinsa ya tashi ya damu, kai kuma sai ka kau da kai. Muna ganewa? Wanda yake haya gidanka, rayuwa ba ta yi mashi daɗi, shekara ta zo hankalin shi ya tashi, ya fare maka text na barka da safiya, gaisuwa da roƙon me, da roƙon iri, ya shiga damuwa, kawai sai ga ka kau da kai baka tambaye shi ba ma. Ana ganewa? Gaba ɗaya ka kau da kai baka ma tambaye shi ba, ko kuma ka tambaya ɗin ya ce ba ya da shi, sai ka ce to Allah ya hore. Wanda yake haya gidanka, ko kuma wanda yake ƙarƙashinka, ko wanda ya zo ya karɓi kuɗinka a matsayin bashi, ba ya da shi, kai kuma ka mai jinkiri. Yanda ka ɗaga mai ƙafa haka Allah zai ɗaga ma ƙafa. Ya tabbata a hadisi, ɗaya daga cikin mutane ya kasance ya je lahira ya shiga uku. Haka tambaye shi, ka taɓa aikata wani alkhairi? Ya ce ko ɗaya, ina cikin 'yan nanaye mai yin wanda suka ga dama da yadda suka ga dama. Sai ya dai duba, ya duba, ya yi tunani, ya yi tunani, daga can sai ya tuno ce abu ɗaya ne kawai na san ina da shi. Kuntu adinun nas, ina ba mutane kuɗi na bashi su je su yi kasuwanci, su yi amfani da shi, idan sun samu su biya ni. Idan lokaci ya yi, ina kuntu ursilu gilmani, ina aika yara na da suke mana aiki, in ce ku je wajen wane ku kai mai takarda, lokacin bashi ku an so mana kuɗinmu. Idan kuka je wani baya da shi, fatajawazu anhu, idan kun je bai da shi ku tsallake shi ku wuce ku ƙyale shi. Fala Allah an ya tajawaza anna, ba mamaki wata rana mu ma abin da muke aikatawa Allah ta'ala ya tsallake mu ya haƙura yadda muka yi haƙuri. Sai Allah ta'ala ya ce to mu muka fi ka cancanta da mu ɗaga ma ƙafa, don haka Allah ya ɗaga ma ka wuce aljanna. Bashi yake ba mutane, idan lokacin biya ya zo ba su da shi sai ya ce a ƙyale su sai sun samu. Amma mu yanzu mutum hakkun fan baki yake yana so ya ci mutunci, wai har ƙara faɗa yake yi ba ni da mutunci. Ba haka wasu ke yi ba. Ai ba sai ka faɗa ba baka da mutunci, dama ina ka gan shi. A'a, amma duk da abin ya ci shi ya ci shi ya ce ba ni da mutunci fa. Al-ismu alal musamma, sunan ya dace da mai suna. Ba ni da mutunci ba, ha suna ne da ya dace da mai suna. Don haka nan wanda ya ɗaga ma marashi ƙafa, Allah ta'ala zai ɗaga masa. Wa wada'a lahu, kai ya ma yafe masa ko ya rage mashi bashin. Idan ya haka, waqahu Allahu min faihi jahannam, Allah zai tsare shi daga hucin jahannama, ba ma wutar ba, hucinta ma Allah zai tsare shi. Allah ka tsare mu. Ala ku saurara, inna amal aljanna, aikin aljanna hazanun ne bi rabwa, aiki ne mai wahala wanda yake kan kololuwan tudu, sai kayi da gaske ka cin masa. Hakanan aikin wuta sahalun bisawa, abu ne mai sauƙi da ke kan wuri mai sauƙi, nan da nan za ka yi saɓon Allah in kana so. Wasa'idu man waqal fitna ko man waqiyal fitna, mai rabo shine wanda Allah ya tsare shi daga fitintunu. Wa ma min jur'atin ahabbu ila Allah min jur'ati ghaidhin yakdhimuha abd. Babu wata haɗiya da za ka yi a zuciyarka wanda Allah ya fi so irin ka haɗiye fushi wanda aka ɓata maka rai, kana da dama ka yi hukunci amma sai ka haƙura.
To babu wani abin da Allah ya fi so kamar wannan. Abubuwan suna da yawa, 'yan uwa, kuma na so duk mu ji irin wannan dan darussa ne. To amma lokaci ya riga ya riske mu. Za mu tsaya a nan insha Allah ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.